To a wannan rana ta Kirsimeti, wanda a daidai wannan lokaci da dama daga cikin mabiya addinan Kirista suna can a majami'o'i ana ta gudanar da ibada na murnan wato Kirsimeti. To bari mu fara zuwa wannan rahoto na farko akan bikin Kirsimetin nan.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Dangane da bikin Kirsimeti da mabiya addinin Kirista ke yi a yau, a wannan karan mun sake jin ta bakin ɗaya daga cikin malaman addinin Kirista, wato Reverend Emmanuel Ishaku Ashafa, wanda shine pastor na First Baptist Church da ke Kabala Doki. A nashi ɓangaren ya sake jan hankali ga Kirista, musamman game da wannan lokacin da ake gudanar da bikin Kirsimeti.
Mai sunana Reverend Ashafa Emmanuel Ishaku PhD, daga nan garin Kaduna, daga First Baptist Church Kabala Doki. Da farko godiya ta tabbata ga Allah ma'aiki shi kuma wanda ya halicce sammai da ƙasa. Muna godiya matuka domin irin wannan babban rana, kaga inda kowa na raha, kowa na sakewa domin saboda irin wannan babban rana da muka samu kanmu ciki. Rana ne ta farin ciki, rana ce ta murna, domin na farko ka yi wata ɗaya, wata biyu zuwa wata 12. Ka gan wannan rana ba ƙaramin tafiya ba ne, ba kuma ƙaramin kwanaki ba ne, ba kwana ɗaya ba, kwana biyu ba, sati ɗaya ba, ba sati biyu ba, kwana wata wata har 12. Ana yi wannan sau ɗaya ne a shekara. Kuma irin wannan rana mai albarka irin wannan muna tuna da aihuwan shi Yesu Almasihu, wato Isa Yesu Almasihu, wanda Allah ya aiko ta wurin budurwa Maryamu, wanda yau ka ga inda kowa na raha, ana farin ciki, ana murna. Irin wannan rana kamar ana tuna da ranar aihuwa ce na kowa, kamar kowa na birthday, bature na kiran shi birthday, mu kuma na kiran shi ranar aihuwa. Ranar aihuwa rana ce wanda tana da farin ciki, tana sa mutum murna, kana tuna da ranar da uwar mutum ta haife shi kuma ran da ka shiga duniya. To mu kuma muna tuna da haihuwan Yesu Kristi wato Almasihu. Mu ma yau muna tuna da wannan babban ranar namu, ran 25 ga watan 12.
To a gashi ana ta addu'o'i, ya ya kamata Kirista ya zama a irin wannan rana ta Kirsimeti?
Madalla, in ka ji sunan bisa ga aya da makaranta yau da safe, yana magana akan zancen cewa Emmanuel, wato ma'ana Emmanuel shine Allah tare da mu. In kana zato ba kowa tare da kai, kana zaton ba wani wanda ke kallon ka, kana zato kai ka zama da kofai ba mai kula da kai, to Allah na tare da kai. Shine aka gama budurwar Maryamu za ku sama yaron suna Emmanuel. In ka duba Matta Sura 1 ayan nan 22 zuwa 28, yayi magana ne, bayani ne sosai akan ayyukan Yesu Almasihu, inda zuwansa ya kasance. Mun ja hankalin wanda suke mabiya, muna gaya masa cewa tunda shike ka san Allah tare da kai, to ya kamata irin rayuwar da ya kamata mutum ya yi a yau, ya yi rayuwa ne ta lumana, rayuwa ne ta kamun kai, rayuwa ce wanda mutum zai san cewa ba shi kaɗai yake ba. In ka san ubanka na tare da kai, wato mahaifinka na tare da kai, duk lokacin da za ka yi abu kana yin kana kula me ubana mahaifina yake so, me baya so. To abin da mahaifi baya so, in yana kusa da kai ka san zaka guje mai. In ma abin ya zo, mutum zai kaurace mai domin baya son ya bata wa mahaifinsa rai. To mu mabiyan Krista kuma mu da muka san cewa an ce mana bisa ga ayan Allah ya ga mana cewa Allah na tare da mu, ta bisa wannan rana ya kamata rayuwar mai bi ya zama to rayuwa ce yana kallon abin da Allah yake buƙata ya shi zai yi yau, kamar rayuwa ta ƙauna, rayuwa ta nuna kamun kai, rayuwa kuma ta ba da kyautai. Rayuwa ce in ba ka da kyauta ba dole ba ne, amma farin ciki ma kyauta ne. Zuwa ka yi ziyara ka gaida mutane ma kyauta ce, kuma ka nuna wa mutane ana tare, kuma a nuna cewa ana son zaman lafiya ba ta da hankali ba kyauta ce. In ka ba mutum abin da hankalin shi yake so, kwanciyar hankali shi ma kyauta ne. To wayannan ababen shi ne ake buƙata ga kowane mai bi. Muna ba da shawara kuma mun riga mun ga musu ɗazun cikin sujada in kuka ji mun ga musu cewa ya kamata a yi zaman rayuwa ta gari kuma rayuwar da ya dace a ce masu bi na yi. Ɗaukan mata da kuma yin lalata da mata, na an yi lalatan, me ya zama sakamakon shi kuma mai alfanun wannan rayuwa? Kana da mata, ka bi matanka. In ba ka da mata, ka jira lokacin aure, a yi auren sunna, a yi auren da Allah ya faɗi a cikin littafi mai tsarki cewa ka ga budurwa kana so, ka je ka biya sadaki. Mu al'adar mu kuma ya daidai da abin da littafi mai tsarki ke faɗi, domin ya nuna cewa iyali iyayenta sun sani, iyayenka sun sani. Shi yasa aka kai kuɗin gaisuwa, aka ce ana gani ana so, kuma an biya kuɗin. Ana biyan kuɗin abin da aka faɗi akan sadaki, sai ka ɗauka matanka ce, duk abin da kake so ka yi sai ka yi da matanka da yaddarta kuma da yaddarka. Amma duk wani abin za ka ɗauka ba naka ba, wannan ba daidai ba ne, wannan kuma zunubi ne, kuma wannan ba daidai ba ne ga Allah.
Ai wannan rana domin ranar farin ciki ne, amma in ka mai da shi na wawanci, to ba farin ciki ba, kuma shaidan ya shiga ciki. Domin haka duk abin da ba na Allah ba ne, ba a bukatan wanda yake mai bi ya yi abin da ba na Allah ba. Duk abin da ke na Allah shine ake buƙatar mai bi ya yi. Shi yasa muka sa kan maganan Allah tare da mu, Emmanuel shine ma'anan sunar Emmanuel, Allah tare da mu. In Allah na tare da kai, to rayuwarka ya kamata ya zama ta cewa daban, kuma bare ganka da tsarki, ba shaye-shaye ba, ba ta da hatsuma gari ba, ba kuma lalata da 'yan mata ko da wa'insu wanda ba naka ba, ba kuma ɓanna a gari ba, kuma ba za ka cuci wani ba, ba kuma za ka ɗauka kayan da ba naka ba ka ce naka ne wannan rana. Duk wani abin da ya zama na isha, duk wani abin da ya zama na tir, ya kamata a guje mashi. A yi abin da ya kamata ne a ce yau ana ganga ana murna. Duk sa'an da aka ga wannan rana, mutum ya tuna cewa ga abin da ya faru wannan. Domin akwai misali mutumin duk lokacin da mutum ya cuci wani, in ka cuce ɗiyar wata, ɗiyar wani, ranan da in wancan ranan ta kewaye za ta tuna murnan da kai wanne ba zai zama ta da alfanu a rayuwa ba, kuma ya zama ta wani illa ne a rayuwa wanda ba za ta manta da shi ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Barkamu da dawowa daga wannan rahoto inda muka zanta da Fasto Ashafa, kuma Kiristocin sun ji irin jan hankalin da ya yi a wannan rana ta Kirsimeti. Ba rana ne da Kirista zai je ya shaye-shaye ko a je a ɗauki 'yan mata a je yawo ba. A'a, fasto ya ja hankali da a natsu a yi ziyara, sannan kuma a tabbatar da an ci gaba da haifar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.